Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Haruna, na karanta, ka saurari audio na ga ya mai minti 2. Sai dai wancan hadisi da na turo shine kake cewa ban karanta ba. Wanda tun ban karanta ba da ya tada muku hankali, amma bari in karanta domin sauran yan uwa su fahimta. Ga abin da hadisi yake cewa, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ya fi akhir zamani qaumun, ya ce wasu mutane za su zo a ƙarshen zamani, ko da sa'ul asnani, masu ƙananan shekaru, shekara 18 zuwa 20, masu da'awar ilimi ko da ba su da ilimi, su fahawal ahalami, masu wawan tunani, za ka gansu wawaye wawaye haka, ya na min khairi qaulil bariya, suna yawar faɗar annabi ya ce, yuqatiluna ahlal Islami, suna yaƙar musulmi, wa yad'una ahlal awsani, suna barin masu bautar gumaka, kasul lihiyati, masu dogon gemu, muqassirina siyaba, masu dangalallen wando, muhalliqina ru'usa, masu aske kan gashin kai sai su bar gemu, yuhsinuna alqila, suna faɗin magana mai kyau kowane lokaci, suna faɗin Allah ya ce, wa yusi'una alfi'la, amma sai su yi mummuna aiki. Za a gansu suna faɗin abin ƙwarai amma ayyukansu mummuna ne. Yad'una ila kitabillahi, suna kira kullum abin littafin Allah, amma walaisu minhu fi shay'in, ba su tare da littafin Allah ko kaɗan. Kullum kana jin suna cewa Allah ya ce abi Allah, amma ƙarya suke, ba su tare da Allah. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fil ladina yahmiluna hazihi sifati, a cikin dai waɗannan suka tattaro waɗannan sifofi, ya ce mutane ne waɗanda yake ya qara'una alqur'ana, suna karanta alqur'ani, la yujawizu hanajirahum, ba ya wuce makogaransu. Idan ka ji karatun Qur'ani su, a wata ruwaya annabi ce sai ka rena naka. Idan ka ga sallah yadda suke yin sallah sai ka rena sallarka. Idan ka ga yadda suke gabatar da azumin Ramadan sai ka rena naka. Annabi ce amma dukkanin su ba dan Allah suke bari, ya ce ba ta wuce makogaran su. Yace yamruquna min al-islami, suna hita daga cikin addinin musulunci, kama yamruqu sahmi min ar-ramiya, kamar yadda kibiya take fita idan an ka halbata daga cikin buya koyaushe, tunda kullun kana jin suna cewa mutane kafirai ne. Kaji annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fa aina ma laqitumuhum, duk inda kuka haɗu da wannan mutane, annabi ya ce faqatuluhum, to ku yaƙe su gwargwadon iyawarku, koda da bakunan ku ne. Annabi ya ce fa inna qatalahum ajran liman qatalahum yawmal qiyamati, ya ce lalle yaƙar waɗannan mutane akwai lada ga dukkan wanda ya yaƙe su a ranar tashin alkiyama. Qala nabi alaihi salatu wassalam, manzo Allah mai tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce fa in ana adrakatuhum, ya ce da dai a ce in riske waɗannan mutanen, la qatalannahum, lalle da na yaƙe su qatal adin, kamar irin yaƙin da aka yi ma adawa. To idan kana son ka samu masadir inda zaka samu wannan hadisai, bari in baka, sai ka duba Sahih Bukhari, Buhari ya kawo shi, Muslim shi ma ya zo da shi, Ahmad bin Hanbali Sunan al-Kubra idan ka duba shi ma za ka samu. Sannan Nisa'i ya kawo idan ka duba Sunan al-Kubra. Saboda haka wannan su ne masadir wanda za ka samu wannan hadisai din, sai ka je ka duba. Saboda haka dan uwa, wannan sifofin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo a cikin wannan hadisi, sai ka zo ka yi zurum ka duba shin suwaye suke da waɗannan sifofi a wannan zamani da muke ciki: masu dogon gemu, masu dangalallen wando, masu yawan faɗar annabi ya ce, masu yaƙar musulmi su bar kafirai. Dan Allah, a duniya yanzu dan izala ya damu da kafiri? Kawai matsalar shi dai musulmi ne. Kaga suna da dangalallen wando, ya ce wawayen mutane ne, masu ƙananan shekaru, masu da'awar ilimi, in ka gansu sun iya karatun Qur'ani, ya ce amma wallahi ba ya huce makogaransu. Saboda haka sai ka je ka yi nazari, shin kana daga yanzu da ka fara karanta hadisin ka, da Allah in akwai wani dan izala kusa gare ka, sai ka dibe shi tsaf, kaga daidai ne sifofin da annabi ya faɗa ko sun rago wani abu.